Ya rasu da lafiyar shi sai ba shi kyautan shagunansa guda biyu, ya ba su kyauta su biyu, 'ya'yansa biyu, kuma ya zo ya kafa shaidu. To shi yake kula da shagunan. Ana nan ana nan sai ɗaya ta rasu, shi baban na nan da rai, ba a yi maganan gadon ta ba ko na abu ba, sai shi ma uban ya zo ya rasu. To malam, ya za a yi da wannan?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kyautan da ya yi ta riga ta yi, ya ba su shago ɗaya ɗaya, ko da ta rasu shagon nan nata ne, tun da ya riga ya ba ta. Saboda haka baban ya rasu, iya abin da baban ya bari wa'inda ba wannan shagunan ba su za a riba. Ita kuma za a riba dukiyanta a haɗa da wannan shagon da ya bata. Kuma tun da ta riga baban rasuwa, ita ba za ta gaji baban ba. Saboda haka baban ne zai gaje ta.
Shi zai gaje ta shi.
In an zo in har sai an fara riba gadon ta tukun baba ya karɓi nasa, sannan sai a haɗa da dukiyan baban sai a ribawa sauran magada wanda suke raye. Na'am.
Wannan kuma ya ce mutum ne ya rasu bai yi aure ba, sai bar uwa da ɗan uwa shaƙiƙi da ‘yan uwa li'abbai da ‘yan uwa li'ummai. Malam, ya za a yi?
Idan mutum ya rasu ya bar mahaifiyarsa da ‘yan uwa shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai, to ‘yan uwa li'abbai ba za su yi gado ba matuƙar akwai namiji a cikin ‘yan uwa shaƙiƙai. Saboda haka uwa za ta ci sudusi kashi ɗaya cikin shida, saboda akwai ‘yan uwa suna da yawa, ga li'abbai, ga shaƙiƙai, ga li'ummai. Kuma ko da ba gado za su yi ba, za su hana ta cin kashi ɗaya cikin uku ta koma kashi ɗaya cikin shida kamar yadda muka karanta ɗazu. To sai a zo kuma akwai ‘yan uwa wanda ake uwa ɗaya, su wa'innan za su yi gado. Wa'innan ‘yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ba za su hana su gado ba ko uba ɗaya. Idan guda ɗaya ne zai ci sudusi kashi ɗaya cikin shida. Idan kuma su biyu ne ko fiye da biyu za su ci sulusi kashi ɗaya cikin uku. Su kuma ‘yan uwa shaƙiƙai idan akwai namiji a cikinsu to za su yi asibci ne, kuma sun tura ‘yan uwa da abai. In kuma mace ce ‘yar uwa shaƙiƙiya za ta ci da farali ne, za ta ci da farali, akwai rabon da za a ba ta rabi kenan. In kuma su biyu ne za a ba su sulusani. Amma su kuma ‘yan uwa ne abai sai su jira in an samu wani abu ya rage su ɗauka, in ba a samu ba ba su da gado. Misali yanzu uwa tana da kashi ɗaya cikin shida, kaga shida za a samu. ‘Yan uwa da ummai guda biyu suna da kashi ɗaya cikin nawa? Cikin uku, kaga uku za a saka. Sai kuma ɗan uwa shaƙiƙi namiji, idan aka sa shi da don uku za ta shiga cikin shida, sai a ba uwa kashi ɗaya, wayannan ‘yan uwa da umman na ba su kashi biyu, nawa zai rage? Kashi uku. Shi shaƙiƙin sai ya kwashe. Idan kuma shaƙiƙiya ce mace, dama tana da rabi ne, tana da rabi. So da haka in an sa shi da aka ba uwa kashi ɗaya, wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ya zama kashi, yana da kashi nawa? Kashi, suna da kashi biyu su biyu. Ita kuma wannan a ba ta rabi, kun ga za ko ba uku za a ba ta kenan, uwa ɗaya wayannan biyu, shikenan ya ƙare. To tun da ya ƙare yanzu wancan ba ta da gado, ai wanda ake uba ɗaya bai da gado ko da namiji ne. Kun fahimta? Amma da za a ce babu ƴan uwa li umman nan, akwai uwa, akwai ƴar uwa da ake uwa ɗaya uba ɗaya da ita, sannan kuma akwai ɗan uwa da ake uba ɗaya da shi zai yi gado. Domin idan an kasa shida, shi wannan ya ɗauki kashi ɗaya, ƴar uwa ta ɗauki kashi ɗaya, ita wannan ta ɗauki kashi uku, ba kashi huɗu ba, kashi biyu zai rage, ɗan uwa da ake uba ɗaya sai ya kwashe sauran. Saboda haka a nan in kuma ƴar uwa ce li'abbiya aka bari wanda ake uba ɗaya, to a nan kuma sai an yi aure, domin tana da gado za ta cika ta ɓangaren ‘yan uwa shaƙiƙai. Mutum ya mutu ya bar uwarsa, ya bar ‘yan uwansa li'ummai guda biyu, ya bar kuma ‘yar uwarsa shaƙiƙiya, ya bar ‘yar uwarsa li'abbiya. Yanzu uwarsa tana da sudusi kashi ɗaya cikin shida, ‘yan uwansa da ake uwa ɗaya suna da sudusi su biyu ne, kashi biyu cikin shida. Ita ‘yar uwa shaƙiƙiya tana da rabi, kashi uku cikin shida. ‘Yar uwa li'abbiya wanda ake uba ɗaya tana da kashi ɗaya cikin shida don ta cika ta sulusani na ɓangaren ‘yan uwa. So da haka a nan shidan nan za ta dawo bakwai. Yanzu shida idan ka ba wa uwa ɗaya, ka ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya su biyu nan biyu, nawa kenan? Uku. Ka ba ‘yar uwa shaƙiƙiya uku, rabin kenan, ya zama nawa? Shida.
Ka ba waccar yar uwa ne abiyan nan kashi ɗaya don ta cika ta sulusani na ɓangaren yan uwa, ya zama nawa? Bakwai. To shine karatunmu na ƙarshe, aulu kenan. So da a nan adadin bakwai ne zaka kasa, amma in ka zo ribawan shida zaka kalla. Sai ka ce uwa ga kashi ɗaya sudusi, yan uwa da umai ga kashi biyu sulusi, ko ke kuma ga kashi uku nusufi, rabi kenan, ke shakikiya ke kwali abiya ga kashi ɗaya sudusi. In ka haɗa zaka ga bakwai ne, amma shida zaka kalla lokacin da zaka riba. A fatan gwada.
Wannan ke cewa malam, mutum ne ya rasu ya bar 'ya'ya maza da mata, sai ba a raba gado ba har duka 'ya'yan suka rasu, sai 'yar shi ɗaya ta rage. To malam, ya za a yi da sanadin daga?
To ai ba ma don mutum ya rasu ba a riba gado ba, ba ai rabon sai ya faɗi wani. Saboda haka in an zo za a riba da wanda ya rasu tun da mamacin ya riga shi rasuwa wanda za a gado. In aka riba da su, su ma suna da nasu masu gado. Saboda haka masu gadon sai me? Sai su gaje su masu gadon su. So ba wani matsala nan.
Wanda ke cewa malam, mutum ne mace ce ta rasu ta bar mijinta da 'ya'yan 'yan uwanta su kaɗai. 'Ya'yan 'yan uwanta maza.
Mace ta rasu ta bar mijinta da 'ya'yan 'yan uwanta maza. Saboda haka idan aka kasa rabi, shi miji zai ci rabi saboda ba ɗa ba ɗan ɗa. In ya ɗauki rabi, 'ya'yan ɗan uwanta maza su ma su zama maza, sai su ɗauki rabin sai su raba. Amma banda 'ya'yan ɗan uwanta mata ko kuma 'yan uwanta maza suka haifi mata. Kun fahimci wannan kuwa? Abun mamaki ne wannan gado ɗin. Kamar yadda ɗazu misali da na yi ba ku hararo wani abu ba. Shi ɗan uwa da ake uba ɗaya da shi, da shi da ta ƙare sai aka ce bai da gado. Amma in mace ce kuma maimakon shi ɗin wanda ta ake uba ɗaya da ita, shidan ya ƙare amma sanda aka bata. Saboda mai tana ci da farali ne ba da abun nan ba. Namiji an hana shi an ba wa mace saboda ita da farali ne shi da asibiti. To yanzu kuma da aka zo nan magana mai muke yi?
'Yan uwa.
Na? ‘Ya'yan ɗan uwa. Idan mace ta rasu ta bar mijinta, sai ta bar ɗan ɗan uwanta namiji, shi ma ɗan namiji. In an ba miji rabi, to ɗan ɗan uwan nan za a ba shi rabi don shi asibi ne. Amma da sharaɗin in ɗan uwan baya raye, baban kenan, babansa kenan. In ɗan babansa na raye bai zai gado ba. To sai zamana ya rasu ya bar miji, ta rasu ta bar mijinta, amma ta bar ɗan ƴar uwarta ne mace, to bai zai gado ba. Ƴar ɗan uwa wato ibnul ukhti kenan baya gado. Ko kuma ta rasu sai ta bar diyar ɗan uwanta, ba namiji ba mace, mace, to ba za ta yi gado ba nan ita ma. Kun fahimta? Saboda kan an ba miji sai a je a nemi babba ko wani ɗan babba ko ɗan ɗan babba sai a baya, sai kwashe sauran. Kun ga dangantakan ɗaya ne. Wato mace ne ta rasu ta bar mijinta da diyar yayanta.
Da 'ya'yan.
Miji ya kwashe kashi uku, diyar yaya ba ta da gado mace. Amma inda za ta mutu ta bar miji da ɗan yayanta, to ɗan yayanta zai kwashe ukun bayan mijin ya kwashe wancan ukun. Shi namijin zai gado amma kuma na mace bai zai gado, kuma dangantakan ɗaya ne babu bambanci. Kun fahimta? Saboda haka a nan kamar gwaggonka ne, kai za ka gaje ta amma ita ba za ta gaje ka ba. Kai za ka gaje ta, gwaggwarka in ta rasu za ka gaje ta don kai ɗan ɗan uwanta ne. Amma kai kuma in ka rasu ba za ta yi gado ba don gwaggo ba ta gado, amma babba yana yi. Babba yana yin gado. Kun fahimta? Ɗan babba ma zai gado amma gwaggo ba za ta yi gado ba. Haka Allah ta'ala ya tsara.
Ya ce wannan wacce ta rasu ta bar ɗa da uwa da 'yan uwa maza da mata li'abbai da shaƙiƙai.
Ta rasu sabar ɗa kace ko?
Eh, ɗa da uwa.
Ɗa namiji da uwa da ƴan uwa li abai da shaƙiƙai.
Eh. Eh.
To ƴan uwa li abai da shaƙiƙai nan ka share su, ba da za su yi gado tare da ɗa. Saboda haka me ya rage? Uwa da ɗa kawai. Za a kasa shida a ba uwa kashi ɗaya saboda akwai ɗa. Kashi biyar ɗin sai a ba wa ɗa. Shine karatun da za mu yi ran Laraba insha Allah. Karatun hajja wanda suke hana wasu gado ko su canja musu.
Sai wanda malam wanda ya rasu Ba a san wasu 'yan uwansa ba, kuma irin ƙasa ta irin Najeriya wacce ba ta da baitul mali na musulunci, ya za a yi da dukiyar shi?
To kafin a yi yadda za a yi, dole a nemi yan uwa, don wannan zai zama kamar tsintuwa ne, a yi kamar shekara a ajiye dukiyan wajen amintattun mutane, a dinga bincike, ana binciken abokanansa, bai taɓa muku taɗin garin da yake ba ko daga inda ya zo. Kaga an san garin za a je a yi ta tambaya, kila sai a gane yan uwansa, shikenan sai a ba su. Idan kuma aka shekara aka yi ta bincike ba a gane ba, an fidda tamani za a gane, sai a yi sadaka da dukiyan. Shikenan an ba wa baitul mali kenan. In ka samu mutanen kirki ka ba sadaka, ai baitul mali dama ana iya ba wa wasu bayin Allah, saboda haka sai a yi sadaka da dukiyan.
Ana sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda ya ce yana roƙon malam ya sa shi a cikin addu'a, yana neman aiki. Akwai kuma wanda ya ce shi malam Allah ya yi shi guntu ne kuma yana so ya zama yana da tsayi. Ya ce wata addu'a za a ba shi ya zama yana da tsayi, kuma dan Allah malam ma ya sa shi a cikin addu'a ya zama yana da tsayi. Sai wanda yake cewa malam
Ai kafin ka je wannan ya kamata a ba wannan amsa ko. To guntu kana akwai addu'an ƙara tsawo ne, ni ma da na yi ta. Dan ni ma da zan ƙara tsawo. Ai ƙarin tsawo yana da muhimmanci. Saboda haka babu wata addu'a da zaka da mutanen Indonesia ai da sun yi wannan addu'a da Malaysia da sauransu. Saboda haka Allah ya yi ka gajere, ba da za ka ƙara tsawon. In ka riga ka girma ka kai shekara 20, to ka gama girma ka kenan. Ba wani tsawon da zai ƙaru maka sai dai kiba. Saboda haka ba ka yi haƙuri da iya tsawon da Allah ta'ala ya baka, kuma karkare na halittar da Allah ya maka. Eh, ba daidai ba ne. Kamar yadda idan mutum dogo ne, ba yadda za a iya yi wata addu'a ya dawo gajere. Bai zai yi wannan dai masifa ne ta sauka wa mutum, kuma wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai ba masifa ba, dogo ba ya dawowa gajere, gajere ba dawowa dogo. Allah ya sauke. Sai me?
Sai wannan mai addu'a na ƙarshe yake cewa wallahi malam ina son wannan karatun ƙwarai da gaske, kuma na nitsu na nitsu har na nitse, amma wallahi ba abu da nake ganewa a cikin shi. Malam kai mun addu'a ya zama na daga cikin masu gane.
To kaga shi wannan rabon gado dama yana daga cikin karatuttuka masu wahala iya rabon gado. To wannan darasin da nake yi, babin yau ɗin nan kawai za a iya sati ana yin sa idan ana son kowa ya gane. To amma ko na yi satin ma wani ba zai gane ba. In ɗauki dalla-dalla a ce masu cin nusufin nan, rabin nan, kowa ya faɗi sharuɗinsu, in kawo misalai. Wannan ma a faɗa, a kawo misalai, a maimaita, a sake maimaita. Sai ka ɗauko masu rubu'i ka yi waye-waye, duka wannan yana buƙatar lokaci. Amma abin da bai kai awa 1 ba duka muka buge su gaba ɗaya har da aure. To amma duk da haka ina ta iya ƙoƙarin wai kar ne wasu bayanan don kar ya zama baka gane ba. Ina ta ƙoƙari kuma in ta yi bayanan a wani wurin don ka gane, amma ba lallai ne ka gane ba. So da shi karatu shimfiɗa ne, ana ɗauko shi daga ƙasa ne a tafi sama. To kaga in ba daga ƙasan ka ɗauko ka tafi sama ba, ba lallai ne ka fahimta ba. In dai ka taro shi daga sama, ba lallai ne ka gane ba. Shi yasa ba a ba da fatawa a gado, amma dai ana amsa tambayoyi. Yanzu duk abin da muka amsa nan tambayoyi muka amsa, don ba abun ya faru ba ne shi yasa na amsa muku tambayoyi. Inda ya faru ne wani dan uwansa ya rasu ya bar mamansa da 'ya'yansa guda biyu da kakansa da babbansa da waye, ya tambaye ni ya zan raba gado nan, ba zan gaya masa ba. Domin in na gaya masa bai zai riƙe ba, kuma in ya je riba zai ce Abubakar Muktar ne ya riba, shi ya gaya masa. Kaga abu ya riga ya faru kenan, sai ka ce kawo in riba maka, na riba maka shi kenan. Amma in tambaya ne na neman ilimi sai ka amsa masa, saboda in bai riƙe ba ma zai sake tambaya, ko yau da gobe ana maimaitawa zai iya riƙewa. Shi yasa malaman Saudiya a filin fatawa ba sa amsa gado, saboda zai yiwu abun ya faru ne in na gaya maka baka riƙe ba kuma ka je ka riba a haka, bai yi ba. Amma in question and answer ne, wato su'al wa jawab, wannan ba a ce masa fatawa. Wannan zaka iya bayarwa saboda in ma wani bai riƙe ba, to da an tashi a nan kila ya manta, in zai sake, in abun ya zo riba ma zai sake neman wa'inda za su riba masa in na riba wanne. To wannan shine. Kuma wannan rabon gadon ba wai ko ba, malamai da yawa ba su iya shi ba. Malamai masu wa'azi, masu karantarwa a masallatai da yawa ba su iya shi ba. Ina gaya muku wannan. Shi yasa ma wani bai baya yadda ma karatun ma a iso babin gadon ma, bai zai taɓa yadda ba.
Da an doso shi kawai shi kenan sai canja wani littafin ko ya abu, ko kuma ya zo ya fassara maka ya wuce, ya fassara maka ya wuce. To amma kuma gadon in aka gane logonsa kuma wallahi yana da sauƙi. Shi yasa muke cewa babin kasuwanci ya fi wahala akan babin gado. Yanzu malaman zaure galibinsu sun iya rabon gado. In ka kai wa mutum matsala ya riba maka, ya riba, sai ka ga daidai ne. Amma babin ciniki kuma galibinsu ba su san shi ba. Saboda mai ba abu ne yake da ƙa'idodi za a bi wasu ƙa'ida ko abu ne na yau da kullum ba. A wajen su malamai yan kasuwa ne kullum suna cikin me, suna cikin kasuwanci. Shi yasa harkan fatawa ta kasuwa ya kamata ɗan kasuwa ne zai ba da ita, wanda yake harkan kasuwa kuma ya fahimci harkan abun nan babin kasuwanci. Amma gado in ka riga ka iya, ka iya abu ne wanda kuma duk wanda zai riba gado dole ya haddace gado a kwakwalwarsa. Ka haddace yadda ake ribawa da in wane yana nan wane bai zai yi ba, ga yadda za a riba, ga yadda abu zai zama, wannan suna ɓangare kaza, dole ka haddace. Domin bai zai a ce a kawo maka rabon gado ka ce bari in je in duba littafi ba. To in dai za ka duba ne ƙarshen ta za ka je ka karanto ba daidai ba ma, baka cancanci ka riba abun nan ka riba gado ba. So idan wani ya ce bai gane ba, ba abun mamaki ba ne, amma ka je a sa maka kasa ɗin kai ta yi, kai ta aje a dawo, aje a dawo, yau da gobe kana sauraro, insha Allah za ka gane. Domin abin da ya sa muka gane ba iya wannan littafin ba ne. Ni ban san ya littattafan gado da na karanta a wajen malamai ba. Kuma bayan na karanta nawa, an zo an karanta a gabana an wuce tun daga zaure. Ni na yi nawa a wannan littafin, na ƙara a can can na ƙara. Sannan kuma wasu malamai wasu sun zo suna karatu a gabana a makaranta, zan buɗe gani ana koyawa ne, in rufe, ya fi sau 100, ya wuce magana sau 100, banda wanda aka yi a sakandure, banda wanda aka yi a jami'a. To kaga dole sai ka bawa kanka me, sai ka ba da lokacinka. Sannan lissafin kansa koyonsa ake, akwai ilmin hisab, lissafi ɗin su abaja da hawaza hadaya kalamana, su bajawon gobokun daudiyun, su abun nan jahdakun ɗin da ake duka wannan sai ka koye shi, shi ma sai ka iya hisabi, wato lissafi kafin ka iya gado. In baka iya lissafi ba ka gado. Sannan duk abun da muka yi nan kuma mun riba gado ne, sannan akwai riba kayan gado kuma, riba tarika kenan. Bayan ka gama rabon gado nan ya rabu, to mutum ya bar miliyan 10, ya za ka riba ta ita kuma? Ita ma shi ma ilimi ne mai zaman kansa, shine qismatu tarika. Sai ka yi ta'asilin mas'alan, ka ware masu gado da marasa gado na farko kenan, wannan zai yi wane bai zai yi ba, sannan kowa ga abun da zai ci. Ka ga na biyu, kowa ka san me zai ci. Sannan sai ka zo ka yi ta'asilin matsalan, ka haɗa nambobin, sai ka fitar da namba ɗaya wanda za ta iya riba musu gado. Idan aka riba sai zama nan ɓangaren mutum uku ne kuma namba biyu suka samu, kaso biyu suka samu, ya za ka yi ka mai da shi uku yanda zai iya ribuwa musu su uku? Shine tashihul mas'ala. In ka gama wannan ya rabu, sai a ce maka to miliyon 100 aka bari. To shi ma sai ka koyi ilimin yadda za ka riba miliyon 100. Ai daɗin da ka kakkasan bai wuce ƙila kashi 24 ne ka kasa. To yanzu ga miliyon 100 kuma ya za ka kasa ta? To kaga ita ma sai ka kasa ta adadin kashin da ka kasa wancan gado. Idan 24 ne ya riba maka, za ka kasa ta 24, kuwa sai ka bashi wannan, ka bashi kashi uku. To a cikin kashi 24 na kuɗin sai ka bashi kashi uku shi ma. In kashi 30 ka kasa ko 50 ko ɗazun ka kasa 72, to shi ma abin da aka bari sai ka kasa shi 72. To sannan ya zama ba kuɗi ba ne, ƙadara ne, gidaje ne da filaye da gonakai da motoci. Su kuma dole sai an je an yi valuation ɗinsu, an yi kimansu, kowane an yi kimansa ya zama kuɗi, sai ka zo ka riba a matsayin kuɗi. Bayan ka gama rabon gadon, ka zo ka riba su a matsayin kuɗi, to sai ka dawo ƙadaran kuma ka sake riba ta. Sai ka sami miliyan 10, to yanzu bari za a baka wannan gidan miliyan 3.5 ne, ga can wani fili miliyan 1.5, ga mota miliyan 1, sai an har haɗa a fitar maka da rabonka, a ce to bari a cika ta maka da kuɗi kaza. Wannan ma a zo shi ma haka, kai ma haka. In ba tsabar kuɗi kuma dole sai wani ya biyo wani bashi. To kai ka ɗau gida kaza za ka cika tawa ne, ko ɗakuna kaza za ka cika tawa ne kaza, ko kuma kai za a maka cikon kaza. So da haka irin wannan rabon tarikan kuma ya fi wahala, sai a wuni ana yin sa ba a gama ba, rabon kadarorin da aka bari. Bayan an je an sha wahala an yi kiman su, an rubuta kowanne an yi shi dalla dalla.
To kaga aikin ba abin nan ba ƙarami ba ne. Shi yasa in kaga in kotu ka je ka ce arewa baka gado, aka zo aka saurare ka, sai ce an baka sati 2. In ka sake dawowa a sake ƙara maka sati. Ana shishirya yadda za a riba gado. Shi alƙali ya fi samun sauƙi ma, idan bai fahimci matsalar ba ma ya baka sati 2 zai je tambayi malamai. Amma aka zo aka ritsa malami aka ce muna son Allah ka riba mana wannan gadon kaza ne. Kaga dole ya zama ka iya shi. Akwai wani da muka karatu da shi a jami'ar Madina, digiri 3 yayi. Yace bai iya gado ba kuma bai isa koma Najeriya bai iya ba. Domin in ya je bara ya yadda bai iya gado ba dole za a kawo masa. Yace to dole kan ya bar ƙasar nan ba fa yayi ya zama dokta. Yace dole sai ya iya rabon gado nan kafin ya bar ƙasar nan. To dai ban sani ba ya iya ko bai iya ba dai, amma dai ya dawo. Saboda ba wanda zai ce maka biya. Ko wa'azi kake yi, iya karatun ka na wa'azi ne ba na shari'a ba, wani sai ya maka tambaya a cikin abin da ya shafi shari'a. So wannan dai shine kawai. Saboda haka in baka gane ba wallahi me zai bani mamaki ko kaza. Amma dai ni a ƙofa a buɗe take, duk abin da baka gane baka tambaye ni. Duk abin da baka gane ba. Na yi shi a zauri, na yi shi a ajujuwa, na haddace abin da na haddace a baituttuka, na haddace wasu da duk ka'idodi kuma ina karantar da shi. Yanzu haka a FC ina da course na gado da nake karantarwa. Duk a shekara ina karantar da yan NC2 gado a semester guda ɗaya. Kuma ni na je na ƙwace rabon gado a wajen wani malami ne mai yin sa. Sai ce kai na gani da karantar da abin nan farillan sallah da waye, Allah ka bani rabon gado nan. Sai tun da na karɓe shi kuma na gina bashi. Saboda me? Saboda kullun na dinga yin sa kawai yana ƙwaƙwalwa na kawai. To shi a can zan feɗe shi in rubuta allo, in rubuta nan ne nan, na fi sakewa. Saboda zan yi wata 3 ina karantar da babin. Wata 3 ba wai karatun abin nan lacca guda 4 ko 5 mun gama da babin gado. So wannan shine kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله ran Laraba za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ran Alhamis kuma za mu gama. Akwai babul hajjabi, babin da yake bayani in wani yana nan wani bai zai gado ba, ko kuma in wani yana nan zai ɗauke wani daga cin kaza ya koma kaza. Shi ma dai dole za a tattaɓo karatun da muka wuce nan, za a ɗan tattaɓo su kaɗan kaɗan, ƙila wannan zai sa mutum ya ƙara ganewa ko ya ƙara riƙewa. So in mun gama shi kuma sai mu zo babin wa'inda wato illolin da suke hana mutum ya ci gado. Gashi ya cika sharuɗin gaba ɗaya, amma saboda kaza kuma ba za a ba shi gado ba. Dan Zaidu ne, Zaidu ya rasu ya bar ɗansa, amma ɗan bai zai ci gado ba saboda da sauran ƴaƴan su ci gado, ko abin nan sun mutu tare ko makamanci wannan, duk za mu zo mu yi wannan wato ainihin bayanin shi kuma shine na ƙarshe insha Allah. In akwai lokaci kuma akwai wasu matsaloli da suka shahara a gado, irin su mushtaraka, irin su abin nan kadariya, irin su abin nan dinariya sugura, dinariya kubura. Za mu ɗauko su wasu matsaloli da suka shahara a gado masu wahala. In muna da time sai mu kakkawo misalai irin su a ƙarshen darasin insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Akwai wani bawan Allah da ake so a ƙwace masa muhallinsa na kasuwancinsa. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya dora shi a kansu, Allah ya bashi nasara. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.